Alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Ita Ce Sila. Littafin da shahararriyar marubuciyar nan wato Siddiƙa Habib Abba ta rubuta. Allah ina roƙonka inda ka ba mu ikon saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Da yarinyar kirki ni Maryam ce ‘yar baba, gaba ɗaya ta min sata ta mai da jikina.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Samira ta ce masa gwara ka basu domin kuwa kwana biyu ba sa ko cin abincin kirki. A daidai wannan lokacin ne Mubarak ya ɗauki kofin shayi inda ya sawa Ikram a baki yana cewa ham, buɗe in baki a baki na momina, na haife ki kin haife ni ko, buɗe bakinki. Dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Washe gari da safe Mubarak ya fito cikin katafaren ofis ɗinsa yana zaune akan kujera yana ta jujjuyawa. Yana kare da waya a kunnensa da alamu fuskarsa cike take da walwala yana ta fara. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Daga bisani Mubarak ya ci gaba da cewa yawa Ikram ɗan Abba, me zan taho miki da shi? Affan ya ce ice cream, ke kuma fa? Ok, to shikenan chocolate, mai kawo momin ki waya. To Samira shikenan sai an jima. Daga nan ne Mubarak ya kashe wayar. Yana kashe wayar ya ɗaga idonsa sai ya ga abokinsa Abdul yana tsaye yana ta kallonsa. Tsananin shagalta da ya yi da wayar da yake yi da matarsa, shi bai ma san abokin nasa ya shigo ba. Abdul ya bi shi da kallo cikin mamaki ya ci gaba da cewa wai tun ɗazu nan da kake yi da Ikram da Affan kake yi? Tun ɗazu fa na shigo ina tsaye amma saboda ka shagalta da waya kai baka ma san na shigo ba. Baka ma ɗaga ido ka kalli bakin ƙofarka barantana ka san wane ne ya shigo. Abdul ya ja wani tsaki tare da faɗin kai ka fiye jarabar son yara. Ka cika masifar son ‘ya'ya wallahi. Abdul ya faɗa hakan ne a yayin da yake yunƙurin ya zauna a kan wata kujera da take bakin setin ƙofar. Murmushi Mubarak ya yi tare da bashi amsa cikin wasa yana faɗin kai da Allah gafara wuce daga can kai da ka ƙi yin ma auren barantana ka san daɗinsa. Ai shi yasa ba za ka taɓa ganewa ba, ba kuma za ka taɓa gane daɗin ‘ya'ya ba har sai lokacin da ka yi aure sannan ka san menene ‘ya'ya. Abdul ya mayar wa Mubarak amsa tare da faɗin kai da Allah ni ka ishe ni da yawan gori wallahi. Ko dan kai ma ya kamata in yi zuciya in yi aure, ko dan saboda wannan gorin da kake yi min. Idan na yi aure sai na huta da yawan gorin in ga kuma me za ka faɗa min. Daga hannu Mubarak ya yi tare da nuna shi yana faɗin kai kenan kullum ƙarya za ka yi aure za ka yi aure amma ka kasa sai ka je can kai ta zama a haka.
Jini da jiki har tsoka.
Muna nan da kai gidana zai cika fal da yara domin yanzu ma na ƙara samun girma daga kurtu na koma sergeant.
Ki sani cikin taska.
Abdul ya ɗan yi shiru tare da nuna mamaki sannan ya ce ban fahimce ka ba Mubarak. Mubarak ya ba shi amsa da cewa ai dama ba za ka fahimce ni ba kwata-kwata ba za ka taɓa ganewa ba domin ba yaren gwagware ba ne.
Da rufi har dirka. Salon magana.
To bari in yi maka gwari-gwari yadda za ka fahimta, ‘ya'yana daga biyu sun koma uku domin kuwa Samira a yanzu haka tana da juna biyu. Dariya suka yi suka sashewa su duka biyu sannan Abdul ya miƙa masa hannu suka tafa tare da faɗin shege abokina ka buɗe wuta fa.
Maryam ce ‘yar baba.
Abdul ya ci gaba da magana yana faɗin cewa insha Allahu ni kuma kafin Samira ta juye zan kawo tawa. Mubarak ya murmushi tare da faɗin kar ma ka kawo, ka je kai ta zama a haka.
Ba soyayya tana da dafi.
Ka je ka ci gaba da zama a goro idan Allah ya kai mu azumi ni kuma sai na sa an kaɗa maka goro. Abdul ya ciza leɓe tare da faɗin au abokina wulaƙancin da ka shirya yi min kenan.
Kin yi mani ko.
Abdul ya kada baki ya ce ham to shikenan nagode. Mubarak ya ce ka sake dai dan kuwa za ka sha kallo. Abdul ya ce masa ka ni fa duk ba wannan maganar ba ce ta kawo ni, maganar kwangilar nan ce ta kawo ni. Tuntuni mun riga mun cike kuma kaga tunda an ce komai yayi.
Kada fa abin nan ya zo ya zama wasa, mutanen nan su zo su yi mana walawala.
Cikin taskar su.
Mubarak ya ba shi amsa da cewa ni ma abin nan yana raina wallahi, gashi har ciyaman ya fara magana. Amma bari mu gani zuwa gobe, idan ba su yi magana ba ni sai na je har ofis ɗin na sami shugabansu, mu yi maganar da shi mu tattauna.
Mai da jiki na kango. Idanu
Don yanzu ma abin da ya sa ba zan iya biyawa ofis ɗin nasu ba, domin idan na biya zan makara, ba zan je gida da wuri ba, kuma gashi yarana sun yi min sautu. Suna can suna jira na, shi yasa na fi so in tafi gobe in Allah ya kai mu sai na biya ta wurin nasu. Abdul ya yi wa Mubarak wani tsaki tare da faɗin, wai kai me yake damun ka ne? Ana magana ta hankali, ana maganar abu mai mahimmanci, amma kana sako wani maganar yara a ciki. Mubarak ya ce masa, ta yaya ba zan sako yara ba, kai bari ma zan yi maganin ka wallahi. Bari Ikram ta girma sai na haɗa ku aure da ita. Saboda haka ina shawartar ka daga yanzu ka fara bani respect, ka fara bani girma na, domin kuwa na zama sirikinka. Abdul ya kyalkyale da dariya har da buga kafa tare da faɗin, wallahi Mubarak ka cuce ni kuma ka cuci 'yar mu Ikram. Me za ta yi da tsoho? Ai kafin Ikram ta girma na tsufa tukub tukub. Dukkaninsu suka kyalkyale da dariya. Daga nan ne suka yi sallama, inda Abdul ya tafi shi ma Mubarak ya fara shirin komawa gida. A daren ranar ne Mubarak da ya dawo ya kwashi iyalan gidansa gabaki ɗaya ya kai su gidan hajiyarsa, wato mahaifiyarsa. Kasancewar yanayin aikinsa baya samun zama da rana, baya samun lokacin da zai kai su gidan mahaifiyar tasa da rana. Suna zuwa gidan suka tarar da hajiyar a falo a zaune tana kallo. Suka yi sallama, ta juyo ta amsa musu cikin walwala da fara'a. Su kuwa sai Kiram a guje suka ruga suka je suka rungume ta saboda tsananin murna da farin ciki.
Da bargo.
Haka ita ma hajiya ta rungume jikokin nata saboda tsananin shakuwar da suka samu a tsakaninsu da juna. Hajiya ta rungume su tana faɗin oyoyo oyoyo. A daidai wannan lokaci Samira da Mubarak suka samu guri suka zauna a kan kujera. Nan da nan suka fara gaishe da ita, Hajiya ta ci gaba da amsa musu cikin fara'a da farin ciki.
Haɗa mazamto dirka.
Mubarak ya kalli Affan da Ikram inda ya ci gaba da cewa ya za ku zo kuna turmishe min uwa. Ku zo ku zauna a jikin taku babar, ku daina wahalar min da mahaifiyata. Hajiya ta yi saurin ba shi amsa tare da faɗin ina ruwanka, mai gida guda, gwara ma ita wannan aiki shiya ce. Daga nan ne Mubarak da Samira suka haɗa ido sannan suka ƙyalƙyale da dariya. Daga nan ne sai Hajiya ta kalli Samira ta ce mata, ‘'yata Samira, ai tun ɗazu da ya ce min za ku zo nake ta zuba ido in gan ku. Domin babban burina a kullum shine na ga waɗannan yaran a kusa da ni. Ko kafin Samira ta ba da amsa, Mubarak ya carab tare da faɗin ai dama na san za a yi haka.
Cikin taskar su hakan zai.
Mubarak ya ci gaba da cewa wallahi abin da yasa kika ga ba a kawo su makaranta ce take hanawa. Haka su ma gidan su Samira suke ta famar ƙorafi. Amma yanzu na yanke shawara kuma na yanke hukuncin tunda haka ne a nan ya kamata su yi hutu. Yana faɗin haka farin ciki da walwala suka bayyana a fuskarta. Sannan Hajiya ta ɗora da cewa wallahi na ji daɗi amma na yi farin ciki sosai sosai.
Da ke nuna mana sharka.
Daga nan ne sai Hajiya ta sake duban Samira a tsanake inda ta kada baki ta ce mata, Samira, dama ina so in ganki domin in gaya miki kamar yadda na saba gaya miki a duk lokacin da kika samu juna biyu. Ina so in ƙara gaya miki cewa ki kula da kanki sosai sosai saboda gudun samun matsala. Duk da na san ba haihuwar fari ba ce, kuma ya kamata dai a riƙa gaya muku saboda kasancewar ku yara ne. Duk wasu aikace-aikace na wahala da kika san zai baki matsala, to lalle ne ki haƙura ki ajiye su a wannan lokacin. Hajiya tana gama faɗa haka Mubarak ya kalli Samira cikin tsokana tare da faɗin Hajiya, wallahi kin ga kishi ya hana ta bari a ɗauko mata 'yar aiki. Na yi na yi ta bari a ɗauko mata 'yar aiki amma ta ƙi. Mubarak yana faɗin haka kunya ta lulluɓe Samira, daga bisani ta faki idon Hajiya ta yi masa hararar wasa inda Mubarak ya rama da gwalo. Daga nan ne sai Hajiya ta ba shi amsa da cewa to banda abinka Mubarak, wace mace ce take son kishiya? In kuma ka taɓa gani to ka gaya min. Ya ta Samira, ki kwantar da hankalinki, in Allah ya so ya yarda tare da mijinki za ki tsufa ke ke kaɗai a gidanki. Mubarak ya ɗora da cewa Hajiya, na ga alama kin fi ji da Samira a kaina, tun ɗazu sai goya mata baya kike kina ta famar fasa mata kai.
Faɗa ba soyayya.
Yana gama faɗin haka, Samira ta dubi Hajiya, inda ta kalle ta cikin girmamawa tare da faɗin, "Na gode Hajiya, na gode da yadda kike bani goyon baya, kike goyon bayan duk abin da nake so. Na gode, na gode sosai." To jama'a, kamar yadda dai muka gabatar muku a baya, in Allah da wannan shiri zai riƙa zo muku a ranar Asabar daga misalin ƙarfe 7 zuwa abin da ya sama har zuwa ƙarfe 1. Idan ba a samu wannan shiri ba a daidai wannan lokuta, to ba za mu saka ba sai wani satin idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Sani cikin taskar su mun haɗa mazamto dirka makarya abokan gaba da ke.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari.